Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci 23 ga watan Zulqa'da, 23 ga watan Julai. Haihuwar Annabi Isa 2022, hijiran manzon Allah 1400 June kenan. Haihuwar Annabi Isa 20 da 22, wato 2022, haihuwar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1443. A wannan masallaci Masjidu Anas ibn Malik, wanda aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya, wanda ke garin Makera ko anguwan Makera, garin Rigasa, karamar hukumar Igabi, jihar Kaduna, Najeriya, ƙasarmu mai albarka. Allah ya sa mu dace. A ɗan wannan lokacin da ke gabanmu, ko wata ‘yar uwa da Allah ya marabo ya ma gamdakatar, ya taimake ta da ni'ima irin ta aure kamar saura. Wannan ‘yar uwa tana nan tare da mu a koyaushe, ana ta gudu tare don a tsira tare, a samu a faɗa cikin koma ta rahamar Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Har kullum muna musu addu'a dama, Allah ya ba su mazaje na gari. Kullum muna musu fatan alkhairi, domin ita ya mace in ta wuce zaman gida to ta wuce zaman gida. Zaman gidan ba mahaifi zama ne temporary, gidan miji shine zama permanent. Daga nan ake neman aljanna, kuma daga nan ake neman wuta. Duk abin da ya gudana a gidan mahaifi yana gudana ne a shekaru na yaranta, shekaru na ƙuruciya, ba a lissafa su a bakin komai. Duk abin da ko zai gudana a gidan miji yana gudana ne a shekaru na hankali, shekaru kuma na girma. Saboda haka anan ake neman aljanna kuma ake neman wuta. Allah ka tsare mu. Gidan aure gida ne wanda ake buƙatar mace ta fahimci me ake yi a ciki. Shine masarautarta, zalika mamlakatuha. Yadda ake ce ma shugaban ƙasa yana villa, yana jin shi da yanci, to gidan aure gida ne na yancin ƴa mace da za ta sakata tawala, ta gina irin tsarin rayuwar da zai mata kyau a nan gaba. A gidan za ta samu fadawanta wanda za ta kafa masarauta da su, su ne 'ya'yanta. A gidan ne ake so ta yi ɗa'a, ta yi biyayya don ta dace da rahamar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta azimci, idan mace ta yi sallanta guda biyar na farilla, yace wa samat shahraha, ta azumci watan ramadananta in ma da bashi ta zo ta maida, yace wa addat zakata amwaliha, ta bayar da zakar dukiyarta, yace wa ata'at zawjaha, kuma ta biyayya gawa, dakhalat jannata rabbaha, za ta shiga wa rabbiha, za ta shiga aljannan wa ubangiji, za ta shiga aljannan ubangijinta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka maganan aure ba maganan wasa bane. Allah ya ambaci aure a Qur'ani wuri da yawa, ko dai da sigan umarnin ayi fankihu ma taba lakum wa ankihul ayama minkum, ku aurar, an gane ai, fankihuhunna bi izni ahlihinna wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli ya ayyuhal ladhina idha nakahtumul mu'minat. Wuri wuri ga sunan Allah ya ambaci aure saboda muhimmancinsa a Qur'ani wuri da yawa, kuma ya nuna annabawan Allah ta'ala su ma me sun yi aure. Wani annabin ma matansa ba huɗu bane irin na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Annabi Sulaiman. Hadisi ya tabbata cikin Muslim, Annabi Suleiman ya taɓa burin ya haifi 'ya'ya mujahidai da yawa don su taya shi jihadi. Sai ya ce yau sai ya kewaye ya biya buƙata ga matayensa guda 70, domin kowace ta samu ciki ta haifa masa ɗa jarumi su girma ya amfani da su wajen jihadi. Mata 70, wata riwaya mata 100. To ko da ya tafi don ya biya bukatan da su su haifa mai 'ya'ya, sai bai ce insha Allahu ba, sai ya biya buƙata da su duka 70 ko 100. Ɗaya ta samu ciki kuma sai ta haifa masa ɓari. An ji ai Allah ya ce walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasadan. Mun jarabci Sulaiman, muka sa matar shi ta zo ta jefa masa jasadan, wani tsagin jiki akan kujerar sarauta. Ya kalla ya ce wannan aka haifa, eh, sauran ba duk ba su samu ciki ba. Thumma anaba, daga nan da ya dawo ya komo ga Allah ya tuna kuskuren da yayi. Me kuskuren da yayi? Wannan ya nuna maka ashe su annabawa a baya mata har 100 suna aura, har 70 suna aura, don a nuna maka yadda Allah ya muhimmantar da aure. Kuma wallah thumma tallah, ba za a taba zama lafiya ba al'umma in ba aure. Ɓanna yanzu aka fara, musibu yanzu aka fara gani, bala'o'i yanzu aka fara gani. Ma damar ba za a aure ba, ba za a auro ba, musiba ba za ta kare ma al'umma ba. Shi yasa in za mu dawo daga rakiyar tunanin me zan samu, me za ki samu, ƴata me za ta samo ta dinga kawo mun, ɗana ƴarwa zai auro mu dinga ɗan samun wani abu da gidansa. In ba za mu cire wannan tunanin ba, kullum tunaninmu shine auren jari, to ai ta zama bala'i yanzu aka fara ganin sa. Allah ka tsare mu. Wannan gajeren kira ne game da abin da ya shafi muhimmanci da alfanun aure a cikin mene al'umma. Abu na biyu, ni'ima ce ma auren Allah ta'ala a ce kana da ciwo kuma Allah ya sama maka maganin ciwon. Misali yanzu dukkanmu mun yadda sha'awar da Allah ya aje a jikin ɗa namiji ko ƴa mace bayi da magani sahihi in ba mai ba, in ba aure ba. Ai na ce magani sahihi ko? Yana da wani maganin amma ba sahihi ba ko? Za a iya biyan buƙata amma ta hanyar zina. To tunda ba sahihi ba ne kaga ba ma sashi a lissafi ba. Sha'awar da Allah ya aje a cikin jinin ƴa mace, a cikin jinin ɗa namiji, wallahi bayi da magani in ba mai ba aure ba. Babu tashin hankali a cikin al'amarin aure in banda ma kwanciyar hankali. Babu bala'i a cikin al'amarin aure in ba banda natsuwa. Shi yasa za ga wanda ta samu auren sai ga cikin natsuwa da kwanciyar mai hankali. Yake ce zaki auren, amma dan wata ɗaya in ta yi ba juna biyu ba komai ba, in ta zo sai ki ga duk ta canza, sai ki ga alamar kwanciyar hankali tare da ita. Ko wani mutum da take gaya masa damuwarta, shi kuma yana gaya mata kalmomi na lallashi, take bayyana masa bukatunta, shi kuma yana tsayuwa wajen mai sharewa. Shi yakan bayyana mata bukatunsa, takan yi ƙoƙari wajen biya masa. Sai ga ana yin abin da ake cewa at-tabadul, exchanging rayuwa. Tana son wani abu a wurinsa, shi ma kuma yana buƙatar wani abu a wurinta. Ba za ta taɓa samun wannan abin ba in ba a wurin irinsa ba, shi ma ba zai samu wannan abin ba in ba a wurin mai irinta ba. Sai ga ana yin tabadul, tabadul. Sai ga kullun girma da mutunci da kima shi ke shiga zukatan juna. Da za ka zo ka yi mata barazana da mutuwar wannan mutumin da take amfana da shi, kai ne farkon makiyinta a duniya. Da za ka same shi ka gaya mishi wata magana game da matar da yake amfana da ita mai muni, kai ne farkon makiyinsa a duniya. So da shi bai san mai amfanar da shi ba in ba ita ba. Wanda ya sa ma idan aka yi rashin dace da namiji wanda bai da tarbiyyar addini, in ya samu kulawa daga mata sai ga ya ɗauke hankalin shi ma daga uwarsa ya maida kan matan. Kun gane sako na kuwa? Kun bayyanci bayani na ai. Aka samu mai tarbiyya da ba ta da yawa ta addini, in ya samu kulawa daga matan, ya ga duk abin da yake samu ya samu, wallahi yana iya mance uwar shi.
Sai matan ta zama mance uwa. Kun fahimci magana na yi? Amma idan yana da tarbiyya, yana da hankali, ya san layin uwa daban, ba yadda za a yi matar shi ta mantar da shi uwarsa, domin ai matar bata gan shi ba sai da uwar ta haifai. So wannan tarbiyya ne ke sa a fahimci wannan. In ba tarbiyya, wallahi ina gaya muku, ko a makere yake zaune da uwarsa, sai yana iya wata da watanni bai je ba. To duka wannan wani abu ne wanda yake da ake samun shi a cikin aure. Shi yasa har kullum mu muna yawan kira, muna yawan nuna ma iyaye, ƙwarya ta bi ƙwarya. Ɗanki idan ya fito daga gidan da ba an tara ba ne, ba an yi fulo da wadata ba ne da kuɗi, ya nemo ya a gidan da yake daidai da irin gidansu, don a tare a darajawa juna. Ɗan abin da ya kai za a girmama, shi ma abin da ya gani zai kimanta. Karatuna ya fito kuwa? Amma lokacin da ya ce ba nan za shi ba, sai ya tafi gidan da ba haka ba. Irin shi ne idan akwai ƙarancin tarbiyya a gidan, ƙarshe abin da zai biyo baya shine idan suka ga irin nasu wadatar, suka ga irin kasawarsa, sai ga auren bai je ko ina ba. Daga ba inda zai je. Sana ƙwarya ta bi ƙwarya jama'a. Kuma kowace ƙwarya tana da irin murfinta. In ka ɗauko murfin da ya fi ƙarfin wata ƙwarya, ruftawa za ta yi a ciki, ko ta kaɗan sai ta koma ta faɗa ciki, ko ta rufe ta a neme ta a rasa. Kowa ya ɗauki daidai nashi. Bature na cewa cut your coat according to your size. In za ka yanka wuyan riganka, ka yanka daidai da wa wuyan. Yanzu sai ka je ga iya wuya na kila 16 and a half ko 17, sai kawai na je na sa aka yanka min 19, kaga nan zai zo ke. Kun fahimci magana na? Kaga na sawo rigar da ba tawa ba. Ko kuma na je na ce a wuya na 17 ne, sai aka yanka min 15, to ai ko shiga ma ba zai ba. Kaga akwai matsala. Allah ka shiryar da mu. Wannan jan hankali ne game da iyaye da ku kanku ƴan matan. Kuna da wata matsala da ke damu. Hadisin Annabi na ta yawo sallallahu alaihi wasallam tsakanin kunnanku da idanuwanku da karatuttukan ku, amma ba ku aiki da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Kullun kun dinga kallon na ƙasa da ku, ku daina kallon na sama da ku. Me nake nufi da wannan karatun? Ai yana daga cikin abin da ya kawo tsadan auren. Ita uwa in ta ga kayan wata ƴa, ita ma me take cewa? Eh, ita ma sai an mai ita kaman wannan. Matsala ta zo. Ai kila samun wanda ke auren waccan ba irin samun wanda zai auruwa aiki ba ne. Ƴan yatsu mala ya ce su kansu ba bambanci? Ƴan yatsu ba bambanci? To wannan shine matsalar da ke faruwa. In ba ku manta ba, ina jin a nan ɗan uwa Malam Musa Da'i daga Nasarawa da ya karatu wani lokaci, ai ya gaya mana abin da ya faru akan wani gida ko? Da aka je kai mene? Ba kuna nan ya karatun ba? Da aka zo me ya ce ayi? Sai ya ce a koma. Shi dalilin sa gidansu akwai sauran ƴan mata. Yace in ya bari aka shori ga wannan tsoron da yake ji, kada sauran ƴaƴan ma su ma me? Su ma su ce sai irin wannan. Kaga shikenan za a yi ta raina ma mutane kenan. So dai irin wannan ababe ne da ya kamata mu tsaya mu lura da su. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Karatuna a wannan yammaci mai albarka shine su'ul khatima, mummunan ƙarshe. Me nace? Nayi wata muhadara da safe mai suna husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe. To yanzu zan yi muhadara mai suna su'ul khatima, mummunan ƙarshe. Wato akwai wasu alamomi wanda idan aka gansu daga mutane to ana ji musu tsoro da wuya ba su yi mummunar ƙarshe. Allah ka shiryar da mu. Da farko dai, duk wani musulmi na kirki ko musulma ta kirki tana fatan ta kyakkyawan ƙarshe ne. Wanda yasa annabawa suke ma 'ya'yansu wasiya cewa su yi ƙoƙari su yi kyakkyawan ƙarshe.
Irin su Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Yakubu alaihi salam da dukkanin annabawa sun yi irin wannan wasiya da tarbiyya ga 'ya'yansu na su tsaya tsayin daka su yi kyakkyawan ƙarshe. Kuma daga abin da ke sa a samu kyakkyawan ƙarshe akwai tsayuwa akan karantarwa ta musulunci iya rayuwa. Allah ya ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta bauta ma Ubangijinka har sai mutuwa ta ishe maka. Mana kaka bari mutuwa ta ishe maka baka kan doran bautan Allah ta'ala. Karka yadda a same ka mutuwa ta zo ka sauka daga layi na bautan Allah ta'ala. Daga sanda ka bar bautan Allah, to tabbas zaka koma bautan shedan ne da kuma sarrai. Domin dama ababen bautan guda biyu ne, Allah ne da wa? Da shedan. Allah ya sa kuna jina. Allah da shedan su ne ababen bauta. Allah ta'ala ya gaya mana cewa ko da ya aiko annabawa, da'awarsu shine a bauta ma Allah, a bar bautar shedan. Wannan ya nuna maka abin bautan guda biyu ne. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Hakika ba wata al'umma face mun aiko mata da ɗan aike. An i'budullah, ya ce ma al'umma ku bauta wa Allah, wajtanibu at-taghut, ku nisanci bautar shedan. Wannan ya nuna mana abin bautan guda nawa ne? Guda biyu ne. Guda biyu ne. Shi yasa a duniya majibinta mutane guda biyu ne. Allah ya ce mana shi ke jibintan masu imani, amma kafirai shaidan ne ke jibinta su. Dalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Ma'ana ba Allah ba ne majibincin su, ba wai an kore musu majibinci ba ne, suna da shi a wani wuri. Ina yake? Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut. Kenan can ba korewa akai ba, a'a, an nuna Allah ba zai jibinci kafirai ba, amma akwai mai jibinta su. Wa mai jibinta su? Shine wane? Shedan. Allah ya sa ana jina, shine mai jibinta su. Saboda haka ƴan uwa masu girma masu albarka, bauta kala biyu ce, ko dai bautan Allah ko bautan wane? Shedan. Magabata tun daga annabawa, bayan ƙoƙarin ɗora 'ya'yansu akan turban mutuwa akan musulunci domin samun kyakkyawan ƙarshe, suna roƙon Allah ya sa kassi mummunan ƙarshe. Annabi Ibrahim alaihi salam, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul kuma Abul anbiya. Allah ya tabbatar da aqidan Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani. Shine aqidarsa hanifan ne muslima. Har Allah ya ce manzo Allah kai koyi da Annabi Ibrahim. Bari mu ga jeran giyar. Na farko dai, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya ce Annabi Ibrahim kana umma, ya kasance abun koyi, qanitan lillah, yana mai da'a da bauta ga Allah, hanifan, ya bar bautan wani Allah, muslima, yana mai miƙa wuya gawa ga Allah, wa ma kana minal mushrikin, baya shirka. Me yasa baya shirka? Domin ya san hadarin mutuwa akan mene? Shirka. Domin ka mutu akan shirka zaka yi mummunar ƙarshe. Allah ya ƙara gaya mana wannan, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Allah ya ce ma manzo Allah, thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Tika wannan ayoyi mai suke nuna mana cewa annabin Allah Annabi Ibrahim alayhi salam Mutum ne musulmi mai tauhidi, baya shirka. Mutum ne mai nace? Musulmi mai tauhidi baya shirka. Me yasa yake gudun shirka? Saboda shirka alama ce ta mummunan ƙarshe. Me ke tabbatar da haka? Allah ya ce ma manzon Allah, in har kana shirka za mu ɓata aikinka, za ka yi mummunan ƙarshe. Ya ce ma annabawa, in kuna shirka za mu ɓata aikinku, za ku yi mummunan ƙarshe. Ya ce masa, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka, la yahbatanna amaluka, la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Zaka zamo daga cikin masu hasara. A ina? A lahira. Wanda ya hasara a lahira yayi mummunan me? Yayi mummunan ƙarshe. Allah ya kira annaba ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da za su yi shirka duk aikin su da ya me? Da ya lalace. Ƴan uwa masu girma, da wannan tauhidi ne na Annabi Ibrahim alayhi salam, addu'a ya daga hannu yana yi, yana wa qala Ibrahim rabbi, ka ambata musu lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji, ij'al hadha balada aminan, ka sanya wannan ƙasa ta Maka ta zama amintaccen gari, ba hayaniya, ba kidnapping, ba informers, babu fashi, babu sata, babu kawo hari, ba kashe mutane, babu bandit, babu Boko Haram, babu babu babu, ya zama aminan. Jama'a, in ba don amincin da Maka ke da shi ba, ya za a yi mutane sama da miliyan 10 su tare a garin nan, a fara a ƙare, wani bai kashe wani ba? Sai dai ka ji an ce wani ya faɗi ya mutu dalilin ciwo. Ɗan ƙaramin taro za a yi a Najeriya, ɗan ƙaramin taro, kafin a gama ka ji an me? A ce an mutu. Wani ya kashe wani, wani ya burma ma wani wuka. Wukan nan aska ba mai riƙe ta a harami, ba mai riƙe ta. Kai soja ko ɗan sanda bai riƙe bindiga tsirara. Me na ce? Bai riƙe ta tsirara. Idan pistol ce a jaka take, tana nan a wando na sojoji a jakarta, an sa ta a cikin botir ɗinta an danne. Mu ko da yake ba aminci a ƙasa, din da kaga ɗan sanda. Wallahi malam, ba aminci. Shi kansa ba wani lokaci ɗan sandan ba kai yake tsarewa ba. Domin wallahi, kuna ji wannan magana? Wallahi Allah, in ya ga wani tashin hankalin ba zai tsaya ba, wallahi ta kai shi zai yi. Saboda me? Ba aminci. To kaga laifin shi? Shi ba mutum ba ne, bai da iyali, bai da yan uwa, shi danginsa ba sa son shi. To bari riƙe ko ba komai, ba a zo inda nake ba. Shi an ce ne je kare ka, wallahi gawa shi ma ta kai shi yake yi. Yace ya Allah ka sa garin nan ya zama amincacce. Sai ya ce wajnubni, ka tsare ni ni Ibrahim, wa baniya da ƴaƴana, an na'budal asnam, kar ka bar mu mu bauta ma wani Allah. Al asnam me kenan? Gumaka. Me yasa? So da Annabi Ibrahim alayhi salam ya sani mutuwa akan bautan wani Allah yana haifar da mummunan ƙarshe. Tunda a can me ya ce musu? Wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bani inna Allaha astafa lakumuddin fala tamutunna. Me ya ce su mutu awa musulmai. Shi yasa yake roƙon Allah kar ya ba su su bauta ma wani wa Allah. Ayoyin can da wancan da wannan sun nuna mana abin bauta guda nawa ne? Da akwai ilahul haq, akwai ilahul batil, akwai abin bauta na gaskiya, akwai abin bauta na ƙarya. Jama'a muna fahimta? Annabawan Allah kenan. Kenan daga cikin alamatu su'ul khatima, mutuwa akan shirka, mutuwa akan bautar wani wa Allah. ‘Yar uwa mai girma, ki tattara zuciyarki ki ba Allah, ki dogara gare shi, ki maida al'amari zuwa gare shi, ki shirya tsaf wajen bin dokan Allah, ki shirya tsaf wajen guje ma abin da Allah mai baya so, ki shirya tsaf wajen rataye zuciyarki ga Allah, Wallahi zai miki komai, ya isa ya miki komai, shi ke da komai, komai nashi ne, taskar komai a hannun shi me take. Na rantse miki da Allah, duk wanda ba shi ba shi ma nema yake a wurinsa. Duk wanda ba Allah ba, wallahi a wurin Allah yake nema. In ka aje Allah misali, su waye madaukaka a bayan ƙasa? Ku ce min annabawa. Kuna kallo za su shiga ciwo su daga hannu wurin Allah. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr. Annabi Ayyuba ya ce cuta ta same ni ya Allah, kai ne mai tausayin masu tausayi, Allah ka duba. Wannan ya nuna annabin Allah bai da maganin ciwo. Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu, in na ciwo Allah kai ka zaka iya warkar da ni. An yi haka? Annabi Zakariya ya rasa haihuwa. Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan. Allah kai ka bani ni kadai mana, kai ne na san mabibicin masu gado, Allah ka bani haihuwa. An yi haka? Wannan ya nuna maka madaukakan kenan ba sa mallaka, wurin Allah suke nema. Kenan ka cokal waye mai abin? To ki tattara zuciyanki ki bar wa Allah. In ba kya so ki su'ul khatima, ya zama kin riƙe wani, kin mutu da wani, shi kike tunanin zai share miki hawaye, shi kike tunanin zai iya baki, zai iya hana miki, kin shiga uku. Koma ma Allah. Hadisin Abdullahi dan Abbas kenan. An Abil Abbas Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam faqala ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfazillah yahfazka ihfazillah tajidu tujahaka wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. An yi haka? واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. وفي رواية غير الترمذي احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا. Kawai ka yarda da Allah. Tsanani saukin na wurin shi, damuwa yayewan na wurin shi, nasara ka yi haƙuri, nasaran tana ina? Tana wurinsa. In duk an taru a amfane ka sai Allah ya ga dama, in an taru a cutar da kai sai Allah ya ga dama. Alƙalamin rubuta kaddara ya riga ya gama rubutunsa, takaddun sun bushe, yanzu aikin ake gudanarwa. Jama'a kuna fahimta na? Da wannan nake cewa mun ji ɗaya daga cikin ababe waɗanda sukan zama dalilin su'ul mai khatima, mutuwa akan shirka ko mutuwa ba akan mai tauhidi ba. Ya kamata mu tsara aqidar mu, mutum ya dogara ga Allah, ya riƙe Allah, ya zama bai da abin bi sewa sai Allah. Yana daga cikin alamatu su'ul khatima karya alkawari ko saba yarjejeniya. Ubangiji ta'ala yana ce mana a cikin suratu Ar-Ra'd, ya ce walladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, wa'anda suke warware alkawarin da aka yi da su da yarjejeniya. Bawan Allah ya zo ce yana neman ta da aure, ta ce masha Allah ni ma ina son ka, ya ce mata hidima, ashe a ƙwaryar zuciyarta ba ta me, ba ta son shi, wani abu take so. Tana zuwa an dan zauna ta fara fito da wasu abubuwa na banza har a kai ga ta cuci bawan Allah, ta sa shi yayi asaran kuɗinsa, yayi asaran lokacinsa. Wallahi Allah ba zai bakki ba sai kin yi mummunan ƙarshe. Ba kya so, ba kya so, kar ma a fara yi yaudara. Allah baya tafiya da mayaudara. Allah ya ce masu warware alkawari da Ubangiji ta'ala aka yi da ambatan sunansa da yarjejeniya min ba'di mithaqihi, duk mutumin da ke da wannan yana da sifa daga cikin sifofin masu fuskantar su'ul khatima. Ina dalili? So da lokacin da zaka warware alkawarin da kai da wani, to kar ka manta shi wanda ka warware alkawarin da shi ka ɓata masa mai rai, kuma tun daga lokacin ka ce ya je ya ta yin mugunyar mai addu'a. Da ya tayi zai ce ai ba zan taɓa yafewa ba, Shi kuma Ubangiji ta'ala ya faɗa, ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Karka ɗauka Allah ya rafkana bacci yake daga abin da azzalime ke aikata. Yace duk azzalimi Allah na kallon sa. Yace innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah na musu jinkiri ne zuwa wata rana da ido zai yi kiki kiki, mutum ya kasa tsirba ido ma, alamar rashin gaskiya tattare da shi. Muhti'ina muqni'i ru'usihim, zaka same su sun kaskanta, sun sunkuyar da kai ilan alamar rashin gaskiya. La yartaddu ilaihim tarfuhum, ba sa iya kifta me ido, wallahi ba sa iya kifta ido. Wa afidatuhum hawa, zukatansu kuma wofi, babu wani abu mai daraja a ciki, domin mutane ne masu mummunan mu'amala da wa mutane, ta duk alƙawarin da aka yi da su ko yarjejeniya sai sun me, sai sun saba. Addu'ar mutane kadai ta ishe ka muguwar addu'a, ka cutar da wani, ka yi kaza, ka yi kaza, ita kadai ta ishe ka. To kuma tunda an shiga haƙƙin wani, in yayi addu'a mai Allah ya ce? Allah ta'ala yana cewa duk wanda aka zalunta ya ɗaga hannu ya mai ya addu'a, Allah zai ce ma wannan mai addu'an wa izzati wa jalali la ansurannaka, ina rantsuwa da girmata da buwayata zan taimake ka in kwatan maka wa haƙƙinka, walau ba'da hin, ko da bayan wani lokaci. Daga cikin alamomin mummunan cika a ƙarshen rayuwa, mutum ya zama mu'amalar da yake gudanarwa tsakanin shi da mutane baya kyautata yarjejeniyar da suke yi, baya kyautata irin abin da ake kullawa a mu'amalan, sai kaga ya zama maha'inci, ya zama mayaudari. To wannan addu'ar mutane kadai ta yi mai ban ji ba, da Allah ya isa mutane kadai ya ishe shi. Domin akwai haƙƙin wasu mutane a wuyansa. A ayan Allah ya ce yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqi, sai ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Suna datse abin da Allah ya ce a sadar. Allah ya ce a sadar da zumunci, su suna me datse, suna datse. Ɗan uwa masu girma, sadar da zumunci babban abu ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka rubuta wasiƙu, ya aika masarakan duniya kunshe da manufofinsa akan da'awarsa da irin kiran da yake yi. An kai ma ɗaya daga cikin sarakai na duniya, sai ya kira wanda ya iya karanta larabci, ya ce karanta min. Da ya karanta sai ce saƙon kenan, ya ce eh. Sai ce to don in tabbatar da gaskiyar mai da'awar nan, a shiga ranar kasuwa a duba a cikin mutanen garinsa shi wanda ya aiko min da wasiƙa, wato manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, ko akwai wani wanda ya zo a nemo min shi in tambaye shi ya san shi, me zai faɗa min game da shi. Aka yi sa'a Abu Sufyan ya zo, sai aka kawo shi fadar wannan sarki. Ina tantama Herakl ne ko kuma Kaisar ne daga cikin sarakai, ko Muqawqis, ɗayan su ne daga cikin manyan sarakan da aka yi a manyan dauloli a wancan lokaci. Kuma masu girma, ana zuwa sai sarki ya tambaya Abu Sufyan, wani mutum ya aiko min na takarda daga garin, sunan shi wane, ka san shi? Yace na san shi. Ga da'awar da ya rubuta a takardan. Yace eh na gani. Me zaka faɗa min game da shi? Sai ya ce mutumin kirki. Shi Abu Sufyan kafiri ne lokacin ba, manzala kuma shine ya zo da da'awar musulunci, kuma suna faɗa fa a can Maka, sun hana masa shan ruwa, sun hana masa ya da'awa ya miƙe kafa, sun hana sahabbai su samu sakata da walawa. Cikin saƙon da Abu Sufyan ya faɗa sai ya ce lallai ya kasance yana umartan mu da gaskiya da amana da kamewa da kuma sadar da zumunci. Sarkin nan yayi haka, ya ce yana umartan ku da wayannan ababe, ya ce sai ce to bari maka tambaya, mabiyansa suna ƙaruwa ne ko suna raguwa? Sai ce suna ƙaruwa.
Sai ya ce me ke tsakaninku da shi? Ya ce faɗa kullum. Mene? Faɗa kullum. Sun janye daga binsa, ya ce yanzu ma suke jin za su tsaya su bi shi. Sai ce to na rantse da Allah, wannan da'awa tashi sai ya mallaki ƙarƙashin duga digina nan, kuma ina tabbatar muku sai ya mallaki taku ƙasar. Aka ce me yasa? Ya ce ai duk mai kira zuwa ga wayannan ababan, in dai wayannan su ne yake kira zuwa gare su, as-sidq, al-amana, al-afaf, silatul rahim, ai an gama. Ko kai yanzu a cikin al'umma ka siffanci da hudun nan ka gani, kowa sai ya so ka. Ka zama mai gaskiya a mu'amala da magana, ka zama mai kamun kai, kunya da kawaici, ka zama mai amana, ba a yin hulɗa da kai ka ha'inci mutane, ka zama kana bin danginka, kana sadar da wa. Wallahi kun yi sallama da lalacewa. Wallahi sai wanda bai san ka ba ma ya so ka daga jin labarinka. So da wannan sifofin siffofi ne wanda yake ba mai siffantuwa da su sai mutumin kirki. Sadar da mene? Zumunci. Alama ce ta kyakkyawan ƙarshe mutum ya dinga sadar da zumunci. Ka kalli danginka ka gani, ka kalli ƴan uwanka ka gani, za ga duk inda ka sa ido za ga akwai wanda ka ɗara su, kana da abin da su ba su da shi. Wannan ka kalle shi sai ya baka tausayi. Wallahi wani sabulun wanki gagara sai yake, sabulun wanka gagara sai yake, gagara sai yake. Akwai wani mutum da ya kwana uku bai fita a gidansa, jam'i ma ya dinga yi da matarsa da 'ya'yansa a cikin gida. Abinda yana shi fita, bashi ne mai yawa a shagunan anguwa. Sai da aka wayi gari ranar nan, sai da ya bari wani mai shago guda biyu sun kulle, suna kullewa 11 na dare, sannan ya fita daga gidan ya je nesa ya nemo garin rogo ya kawo gida ya aje ma matan, ya ce a yi tashan wannan, ba zan iya fita ba, ina jin kunyan mutanen da nake bin suke bi na bashi. Da Allah me tunanin da Allah zai jefo wani da Allah zai mai kyautan aljanna, ya zo ya same shi a halin da yake ciki, ya kawo naira 5,000 ko 10 ya mai ya bashi. Mutumin nan ya auno shinkafa da kaza kaza na 5,000, ya bi masu shagon nan ya rage musu wa bashinsu, ya fito ya walwala kaman kowa. Da Allah me kake kwatanta ladan mutumin da zai yi wannan? Idan Allah ya taimake ka kana bin danginka, zaka iya gane kai mawadaci. In ko baka bin su, zaka ɗauka kowa ma ya wadata. A kamar mutum ne ya zauna a GRA, bai shigowa irin wannan yankin, zai ɗauka kowa ma mawadaci. Domin ba a tafiya a kafa, a mota ake tafiya. Komai ya ji, ba wani abu da ake koran shi. Allah ya sa kuna biye da ni. Kana zaune a can cikin ganye, ba za ka gane akwai talakawa ba. Ai daurewa za ka yi kawai ka shigo cikin jama'a. Ba ku ji labarin me ya faru ba a watan Ramadan, wajajen goman tsakiya ne, akwai wanda suka sani. Wata mata kawai ta tsaya a makera, ta ɗaɗɗaura 15,000 ta dinga ba mutane. Ba ku samu labari ba? Ba ƙarya ba ne. Hajiya Zainab tsayuwa ta yi a makera, ta fito ta dinga ba mutane 15,000. Wanda ya gani ya ce wallahi ƙarshe haƙwalla ta dinga yi. Saboda tana kallon mutanen da take ba wanda ya cancanta su karɓa. Ta ce mutum na karɓa yadda ka san an ba shi certificate na shiga ina. Shiga danginka ka gano, za ga mutane na nan mabukata. Kuma na daga cikin alamar mummunan ƙarshe, mutum ya zama bai damu da danginsa ba, bai damu da waiwayen masu raunin cikinsu ba, ballantana ya mai tallafa musu ko ya rage musu raɗaɗin halin da mai suke ci. Shi ko mai sadar da zumunci, haƙiƙa arzikin shi buɗawa yake. Lokacin da annabi sallallahu alaihi dawo daga kogo ya firgita, Da Khadija ta tashi lallashinsa, ta faɗi abubuwa guda biyar. Ta ce, fa wallahi la yukhzika Allahu abada. Ta ce Allah ba zai taɓa tozarta ka ba har abada. Kaman ya ce mata me yasa? Ta ce masa innaka me latasilur rahim, ai kana sadar da zumunci. Kenan me yana yake nuna mana? Duk mai sadar da zumunci Allah baya tabar da shi. In ba kya yi, ki fara. Alamar kyakkyawan ƙarshe ne sadar da zumunci, alamar mummunan ƙarshe ne yanke zumunci. Allah ka shiryar da mu. Aya ta ce mana wa yufsiduna fil ard. Na daga cikin alamar su'ul khatima mutum ya zama mabannaci a bayan ƙasa. Banna kowace iri inda sunanta banna. Misali, bannan nan ta hanyar yin ta'addanci akan kayan mutane ne, sata, ƙwace, fashi. Bannan nan ta hanyar kama mutane ne, ana neman su ba da kuɗin fansa, kidnapping ko informer. Bannan nan ta hanyar zina ne, ɓata 'ya'yan al'umma da zare musu kunya. Luwaɗi ne, maɗigo ne, duka wannan yana daga cikin wa yufsiduna me fil ard. Bannan nan ta hanyar shaye-shaye ne ko tallan kayan shaye-shaye domin ɓata tunanin 'ya'yan al'umma da kautar da hankalinsu da mai da su wasu mutane wanda ba su da focus, ba su da me suka same a gaba. Rayuwa kullum gaba da baya take yi, kwan gaba kwan baya, babu ci gaba. Duk wanda yana daga cikin alfasadu fil ard, banna a me bayan ƙasa. Allah ta'ala yana cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku yadda da yaya ta banna a bayan ƙasa, bayan ƙasa tana zaune lafiya. Duk mutumin da al'umma suke cikin yanayi mai kyau na tarbiyya ya kawo wani abu na lalata al'umma, Allah bai yafe masa, mummunan ƙarshe yake. Ina dalili? Saboda ya zai yi da alhakin wa'inda ya halakar, ya zai yi da alhakinsu. Ya halakar da wani, ya haifar da raba shi da iyayensa, iyayensa yi fushi sun tsine mai. Ya halakar da wani, ya haifar da ya rabu da matarsa, ko ya lalata rayuwar zamantakewan shi da matarsa a dalilin halakar da shi da yi. Ina zai kai alhakin mutanen da ban ji ba ya halakar? Na daga cikin alamar mummunan ƙarshe mutum ya zama bai da ɗabi'a sai yaya ta ɓanna a ina? A bayan ƙasa. Iyaye masu girma, ku yi iya bakin ƙoƙarinku wajen ganin 'ya'ya da Allah ya baku, ku tsaya ku yi musu tarbiyya gwargwadon abin da kuke iya yi, ba dare ba rana. Wanda ya ɗan bauɗe, a ninka ƙoƙari a kansa, a nemi shawaran wasu a kansa, a haɗa da gudunmuwan wasu hannaye da ake ganin za su iya ba da gudunmuwa a kansa, a yi ta ƙiyamun laili da azumin nafila da zikirin Allah da karatun Ƙur'ani, ana addu'a a kansa, a yi ta sadakoki ana addu'a mai a kansa. Ko bacci yake, je ki kusa da kanshi, yi ta addu'a. Ko bacci yake, tafi bai sani ba, ya farka ya ganki a kanshi. Mama lafiya? Addu'a nake yi, Allah ya shirya mun da kai. Ina addu'a ne Allah ya shirya mun da kai. Ai ta bibiyar takunsa, ai ta bibiyar suwaye abokai, suwaye kawaye, a ya fice wannan, a ya fice wannan, kila a rage matsala. Musiba ta yi girma, ɓanna ta yi yawa. Allah ta'ala da ya tashi a nan sai ce ula'ika lahumul la'natu, sai ce walahum me su'udda. Subhanallah. Yace ula'ika lahumul la'na, wayannan tsinuwa ta tabbata akan su. Suwa? Masu ha'inci da yaudara da karya yarjejeniya da alkawari da cin amana, da masu yanke zumunci da barin ƴan uwansu a wahala, da masu yaya taɓanna a bayan ƙasa da ɓata tarbiyyar al'umma. Allah ya ce ula'ika lahumul la'na, wayannan tsinuwa ta me tabbata a gare su, tsinuwa ta Allah, an kore su daga rama. Walahum su'ud da, kai gidansu yayi muni inji Allah. Mene? Gidan da za su zauna yayi muni inji Allah. Allah ka tsare mu, Allah ka kyautata mana masauki, Allah karkasa gidanmu yayi muni. Allah ta'ala Ya faɗa mana irin yadda wanda zai mummunan ƙarshe yake kasancewa. A lokacin da mai kyakkyawan ƙarshe mala'iku za su zo gare shi, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mai alla takhafu wala tahzanu, har zuwa can an gane ai, har zuwa nuzulan min ghafurir rahim. Allah ta'ala ya tabbatar da masaukin mutanen kirki. Allah sai ya zo suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce mana ta'atun wa qawlun ma'ruf fa idza azama al-amru falau sadaqu Allah lakana khayran lahum. Da za su gazgata Allah da yafi zama musu alkhairi. Fa hal asaitum in tawallaytum, shin me kuke tsammanin zai faru idan kuka juya baya? An tufsidu fil ard, kuka fara yaya tabanna a bayan ƙasa. Wa tuqatti'u me arhamakum, kuna yanke zumunci. Kaga an yi ambaci abu biyu a nan, shine banna a bayan ƙasa da yanke zumunci. Sai ya ce ulaika alladhina la'anahumullah, ai masu wannan ɗabi'un su ne Allah ya tsine ma. Fa asammahum, ya mai da su kurame ba sa jin gaskiya. Wa ama absarahum, makafi ba sa ganin gaskiya. Wa ama mene absarahum. Sai ce afala yatadabbaruna alquran, shin ba sa lura da saƙon da ke cikin alqur'ani ne? Amma ala qulubin aqfaluha, ko an sa kwado padlock an makale an dode zuciyarsu ne, wanda ya sa gaskiya ba ta shiga, ba sa fahimtar ta. Shin ko haka ne? Daga cikin abin da ke hana mutum ya amshi gaskiya ko ya fahimci gaskiya, ya dinga karatun doron ayoyin alƙur'ani ba tare da ƙoƙarin sanin me saƙon da ke ciki. Ɗan kayi hadda ka zo kana ta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kana ta yi kana karatu, Allah ya ba da lada. Bai ana ka je wuta idan baka yi ƙoƙarin neman wa ban ji ba sanin ma'anar ba, dan ka ɗauko shi daga duniyar karatu zuwa duniyar aiki. Kuna gane karatun kuwa? Allah ya ce am ala qulubin aqfaluha, sai ce innal ladina irtaddu ala adbarihim, lalle wa'annan da suka yi ridda suka juya baya, min ba'di ma tabayyana lahum huda shaytanu me sawwala lahum wa amla me lahum. Shaytan ne ya suranta musu, ya saka musu, ya dinga musu bure-bure, yana cusa musu irin tsare-tsarensa. Irtaddu ala adbarihim, kaga sun yi ridda bayan gaskiya ta bayyana gare su. Shaydan sawwala lahum wa amla lahum. Taswil shine alwaswas, ya dinga sa musu mai kenan waswasi. Wa amla lahum, yana sa musu bure-bure, burin kaza, burin kaza, burin kaza, ba lahira ba ne a gaban su face mai duniya. Allah ta'ala ya ce su mutane ne waɗanda sun biye ma waɗanda suka kyamaci abin da Allah yake so. Sun biye ma waɗanda suka kyamaci abin da Allah mai yake so. Wannan abin da suka yi ya ja musu fishin wa Allah. Allah da ya tashi khulasatul qawl sai ya dunkule ya ce irin waɗannan mutane, sai ce fa kaifa idza tawaffatuhumul malaika, yaya lamarin zai kasance sanda mala'iku za su amshi ransu? Su wayannan da mala'iku za su amshi nasu me ran. Ɗazu mun faɗi wasu da mala'iku suka zo amsar ransu, me suka ce musu? Allah ta khafu, kar ku tsorata, wala tahzanu, kar ku shiga damuwa, wa abshiru, ku yi bushara bil jannati allati kuntum tu'adu, aljanna da aka yi muku alƙawari. Yanzu bushara me ake musu? Su ko wa'annan da aka tashi za a amshi rayuwan. Fa kaifa idza tawaffatuhumul malaika yadribuna wujuhahum, za a amshi rai ana marin su, wa adbarahum, ana dukan bayan su, ana musu kulli, kamar ka ce ya Allah su me suka yi suka samu wannan mummunan ƙarshen? Sai aka ce zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah, Su a rayuwarsu ba sa aikata komai sai abin da ke sa Allah fushi. ‘Yar uwa, zauna ki lissafa abu nawa kike yi wanda ke fusata Allah. Ƙarya tana fusata Allah? Eh, cin amana tana fusata Allah? Ha'inci, yaudara, haka ne? Rowa, girman kai, eh, rashin girmama na gaba, rashin ɗa'a ga ma'abocin haƙƙi. Abubuwa da yawa. Ittaba'u ma askhata Allah, to abin da ke fusata Allah shi suke bi su aikata. Na dan uwa ɗazi ya ce Allah ya tsine mu Arewa 24. Eh, kowa ya san Arewa 24 tana daga cikin waɗanda ya tabi'una ma askhata Allah. Masu tashoshin da masu funding da financing tashoshin ba abin da suke face yattabi'una ma yuskhitu Allah, suna biye ma abin da me ke fusata Allah. Ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwana. To abin da zai ja musu yaddan Allah ba sa son su aikata. Karshe mai Allah yi fa ahbata mai a'mala. Allah ya ce na ɓata aikin su. In aiki ya ɓaci kaga mummunan ƙarshe ta zo. Aiki ya riga ya me ya ɓaci.
Amma faɗa su da ya tsino wannan malam.
Eh,
Sai da maimaita sana ƙasar aka amsa.
ni ma da na faɗa baka ji an yi shiru. Jama'a kuna son Arewa 24.
Wallahi.
Kuna son ta. Bari gaya muku tsakani da Allah. Idan za mu haɗa hannu wuri guda mu kyamaci abin da Allah baya so, ko Allah ya haɗa mu, mu tashi cikin tafiya kyakkyawa a ƙiyama, muna wa alhiqna me bisalihina, irin addu'a annabi Yusufu, tawaffani me musliman wa alhiqni bisalihin. Wallahi in za mu haɗa hannu mu haɗa hannu. In ko za ki koma ke kina gefe, ke ma kina gefe, in mun zo ki sani lalacewar lalatacce ba zai cutar da nagartacce ba. In kin lalace ba za ki hana nagari shiga ina aljanna ba. Allah ba ruwan shi. Wala taziru waziratun. Allah ka shirya da mu. Ɗan uwa masu girma masu da'a ga Allah, yana daga cikin alamatu su'ul khatima, ko kace su'ul khatima, mummunan mene ƙarshe. Kaga mutum a rayuwarsa baya jin tsoron saban Allah, yana yin saban Allah tamkar Allah ne ya saukar ya ce ayi me, ya ce a aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadithi ingantacce yake cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Yace duk al'ummata, annabi ya ce Allah zai iya yafe mata zunubanta banda masu yi a fili saboda gadara. Mai sabo a fili saboda gadara, ana wana ka bari ka ji tsoron Allah, yana ban san sa ido, ina ruwan wani, in ke yake da aljannan an je za a bani, ki ce ka a bani. Kuna gane saƙon ai? Wannan ana ji masa tsoron su'ul khatim.
Ba wata ta ce a gaya wa a gaya wa Allah.
Ina gaya ma ƴan uwa, ko ƴan majalisin nan na taɓa gaya muku shekaru 6 ko 7 da ya wuce, yarinyar da take Kano, ƴar cikin tsakiyar Kano municipal, da ƙawarta wanda in sun fito sai su shiga na yin iska, su hau tasi su tafi wurin watsewa da warwatsewa, suka hau tasi suka ɗauki drop, suna cikin tafiya, shi direba ya ɗauki 'yan jami'ar BUK ne, arna da ke zuwa su yi karatu tun da Federal University ce, saboda haka kawai zuwa can sai ya ji suna Hausa kawan jakin Kano yanzu ba haushe. Sai ko ya juyo direban ya ce musu, ku da Allah, ku da ma Hausawa ne? Suka ce ƙwarai, 'yan cikin Kano ma, tsakiyar Kano municipal. Sai ya ce, kuke wannan shiga ta watsewa da tambaɗewa da irin wannan mummunan shiga, matsayinku na 'ya'yan musulmi? Sai ta zaro waya, sai ta ce, buga ka gaya wa Allah. Kafin wayan ta je hannun shi, an sharanta.
Amma Allah izgili ko ga su'ul khatima. Duk wanda ba su jin shakkan Allah wajen sabo, in ma ba za ka iya bari ba, ka ɓoye ka yi mana. Kar ka manta, duk lokacin da ka bayyana sabo sai wani yayi koyi. Duk da kai sai wani yayi koyi. Ka barin ga mu, ko gidan haya ake saɓani ya haɗa ki da miji, kika kunduma mai ashar, sai wata ta koya wallahi. Wallahi gobe ita ma sai ta kunduma mai ashar. Duk wani mummunan abu sai ka san, barkaji. Abinda ake da wahalan koyin shi shine kyakkyawan abu. Mummuna bai da wahalan koyi. Sai ga yaro kana ta fama da shi akan karatu ya kasa rikewa, amma zagin da yake da shi a cikin kanshi Allah kaɗai ya san yawansu. Waƙan da yake da su a kanshi Allah kaɗai ya san yawansu. Amma karatu shine ƙarshe a ajin. Ƴan uwa masu girma, masu daraja, masu albarka, yana daga cikin alaman mummunan ƙarshe tozartar da sallah. Tozartar da mene? Sallah. Rashin tsaida ta akan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da matsayin sallah kamar yadda Allah ya tabbatar mana da matsayinta a cikin Alƙur'ani. Lallai alama ce ta mummunan ƙarshe a samu mace musulma lokacin sallah yayi a kira sallah ana hayya ala sala hayya ala fala bai dame ta ba. Sai ka ce an kira arne, ba musulmi aka kira ba. Allah da kansa ya gaya mana a cikin ɗaya daga cikin surori na Alƙur'ani mai girma, da ya gama jeren giyar annabawa, ya fara da Annabi Zakariya, suratu Maryam, ya sauka ƙasa zuwa ambaton Annabi Yahya, ya juya shafi na gaba ya ambato mana Nana Maryamu da kissar samun juna biyunta da haihuwarta. Aka sirka Nana Maryamu da Annabi Isa alaihi salam. Aka koma aka ɗauko mana kissan Annabi Ibrahim da babansa, wadhkur fil kitabi mai Ibrahim. Allah ya saki wannan kissan ya taɓo Annabi Musa alaihi salam, aka taɓo Annabi Ismail, aka taɓo Annabi Idris, da aka jeran giyar aka ce wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Sai Allah ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahima wa Isra'ila, annabi Yaqub kenan, wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Allah ya ce su ba sa girman kai wajen faɗuwa su sujuda, amma da suka tafi ba me ya faru? Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu suka maye gurbin su. Allah ya suke? Allah ka saba mu ba ne. Ina son an karanta amma ina jin tsoro kamar mu ne. Allah ya ce wanda suka biyo baya adaa'us sala, sai suka koma suna tozarta sallah, ba sa yin ta akan lokacinta. Wattaba'u ash-shahawat, in akwai abin da suke yi na abin da ransu ke so, sha'ani ko bukukuwa ko sallah ta gitta, ba sa iya bari su sallah. Allah ya ce fa sawfa yalqauna ghayya, za su sadu da sakamako na wulakanci. Allah da ya faɗi wannan me yake nufi? Za su yi mummunan me? Ashe barin sallah ko wulaƙanta ta ko rashin yinta da kyau ko ɗauke ta daga lokacinta ko sai sanda aka ga dama a yi, ko a yi ta ba yadda annabi ya karantar ba, ko a yi wata ba a yi wata ba, tana gadar ma da mai yin wannan rayuwa ta wulakanci a ƙarshen rayuwarsa. Shi ne wanda tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. ‘Yar uwa mai girma, ki ringa tsara sallah akan mene lokaci. Jama'a masu girma, yana daga cikin alamomi na mummunan ƙarshe a jarabci mutum da rashin haƙuri, ya zama bayi da haƙuri. Duk inda Allah zai yi magana akan wani abu ko cutarka aka yi, sai kaji ya ce mene? A yi haƙuri. Allah ya ce manzo Allah wasbir wa ma sabruka me illa billah. Wani ya ce alladhi amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun.
Haƙuri na sa samun babban rabo. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Fa in aqabtum bimithli ma uqib, fa in aqabtum, fa in aqab, fa in amene ne, fa in aqab, me ku bana ayan kai ta bace. Fa in mene? Fa aqibu bimithli ma wala in sabartum huwa khairul lisabirin. Inda za ku yi haƙuri ya fi muku alkhairi, in ji Ubangiji ta'ala. Haƙuri dai, haƙuri dai, haƙuri dai. To rashin haƙuri matsala ne. Shi yasa Allah ya ce ma wani sahabi la taghdab. Don me kishiyan ghadab? Me kishiyan fushi? As-sabr. In kai haƙuri ba za ka yi fushi ba, in kai fushi ba ka yi haƙuri ba kenan. Saboda Allah ta'ala na so a yi haƙuri, shi yasa yake ta kira zuwa ga haƙuri. Sai kar kai fushi. Saboda fushi yana haifar da musibu masu yawa. Mu zama masu haƙuri wajen bin Allah, haƙuri barin saɓon Allah, haƙuri game da jarabobi in sun faru, haƙuri game da cutarwa in an cutar da kai game da bin Allah. Duk sai mun yi haƙuri. Ba mu yi haƙuri ba, to rayuwa ba za a ci ribanta ba. Aljanna ta mutum biyu ne, as-sabir wash-shakir. Ba a shiga aljanna sai an yi haƙuri ko kuma an gode ma Allah. Ka gode akan ni'ima, kai haƙuri akan jarrabawa, sai ka samu aljanna. Fi akhiril mataf, na ƙarshen gurbin karatun nan, ina amfani da wannan gabata wata ƙarshe wajen kira zuwa ga wannan amarya. Rayuwar aure gaba ɗaya yanzu ta haƙuri ce. Ta haƙuri ce, ba za a kwana bakwai ba sai kin yadda da abin da na faɗa miki a yau. Mazan ma ba sa samun yadda suke so, kuma ba za ku sami yadda kuke so. Saboda rayuwa tana buƙatar haƙuri, haƙuri wajen bin mai gida, haƙuri wajen biye ma abin da duk yake so, ma damar ba saɓan Allah ba ne. Haƙuri wajen yadda da cewa shine shugabanki, ke ce a ƙasan shi. Haƙuri wajen yadda da cewa shi ke gindayawa dole abi. Haƙuri wajen cewa ko kina son abu ba za ki zartar ba sai kin nemi wa, ko da ko bautan Allah ne kamar azumin nafila ko ƙiyamun laili da daddare. Haramun ne ki tashi ki kabbara sallah ba ki nemi izinin mai gida ba. Haramun ne kuna tare ki ɗauki azumi ba tare da kin ɗauki izini, kin nemi izini ba. Haramun ne kuna zaune kuna hira ki ɗauki alƙur'ani ki je can ki fara a'udhu billah, shine shedanin kin. Haramun ne kina so ki tilawa, mai gida dan Allah dan je in yi tilawa? Eh, ba laifi, je ki. Sai ki tilawa, mai gidan na mai yadda da ke, Allah ma. Amma tsilim kin tashi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi, kina hada da kallon shi. Kai, kin nemi zaman lafiya kuwa? Sai ce wani ne shaidanin dama, shi yasa kika tashi tsamba ki ma nemi izini na ba. Sai an yi haƙuri, sai an jure, sannan a gane aure bauta ne. Minti ɗaya na gidan aure ya fi minti ɗaya wanda babu aure. Ko ka sarrafa wani abu ko baka sarrafa ba, sai an rubuta maka wa ladan. Minti ɗaya a gidan aure ya fi minti ɗaya a wajen gidan aure. Kar ki dinga rinjayar da abin da ranki ke so akan abin da shi yake so. Idan kika ce kina son abu ya ce baya so, ki ce abin nan da baka so ni ma bana so. Har a dawo sanda zai ce yana so. Ki girmama iyayensa, sai iyayenki su mutunci a wurinsa. Ki mutunta samunsa, sai ki darcu, sai ki kimantu a wurinsa. Kar ki yadda ki nuna a fuska ko a magana cewa samun shi ya miki karanci, sai ya fahimce ki a matsayin mai rainuwa kuma mai kwaɗayi. Duk abin da ya kawo, ki girmama abin tamkar shi ne ya fi komai a duniya. Sai ya yaba ki, sai ki samu babban yabo a wurinsa kuma ki samu a wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma imra'atun matat wa zawjuha radin anha dakhalat aljanna. Duk matar da ta rasu mijinta na mai yadda da ita, yar aljanna ce. Yar aljanna ce.
Saboda ki ƙoƙari ki bi biyayya sau da kafa, ki sai ma iyayenki daraja, ki sai ma ƴan uwanki daraja, ke ma ki darajtu, sai ki ga aure ya miki daɗi, sai ki ga gidan aure ya zama miki kaman aljanna ta duniya, maimakon ya zama miki kaman gidan yari wanda ake cikin kunci, ake cikin zafi, ake cikin rashin walwala, rashin wadataccen abin da za a ci, rashin wadataccen abin da za a sha ko abin da za a yi sutura. Ina amfani da wannan dama wajen yi miki addu'a ta musamman. Allah ta'ala ya sa ki zauna lafiya da mai gidanki, ya sanya ma auren albarka, ya buɗa ma iyayenki a ƙarasa duk abin da ba a samu an ƙarasa ba, ya ƙara miki lafiya da ƙarfi da ƙarfin jiki da dukkan abin da zai taimake ki domin zama da mai gidanki. Allah ya baki fasaha, ya baki hikimomi na yadda zaki sace zuciyar mai gidanki, ki kidnapping zuciyar mai gidanki, ki fashin zuciyar mai gidanki, ki amsha zuciyar mai gidanki, ki riƙe zuciyar mai gidanki, ki mallake zuciyar wa mai gidanki. Allah ya baki hikima da basira. Allah ya baki juriya da haƙuri. Allah ya baki ikon yi masa biyayya, shi kuma Allah ya bashi ikon yi miki adalci. Masu neman haka ba samu ba, Allah ya ba su. Masu shi Allah ya ba su ikon riƙewa. Hali da ake ciki na tsanani, Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya ba mu shugabanni masu tausayi da adalci. Allah ta'ala ya ba mu ikon zama lafiya. Dukkan aurarraki da ake so a yi nan gaba, Allah ya sa albarka. ‘Ya'yanmu ‘yan mata da ƙannanmu da ba a samu abokan zama ba, Allah ya azurta su da nagari. Wanda aka samu, Allah ya ba da yadda za a yi. Malam Mukhtar ya ce shafinmu na Facebook Tafarkin Magabata, in ana nema sai a bi Tafarkin Magabata, sai a yi sacin a rubuta. Sannan sunan YouTube ɗinmu shine Tafarkin Magabata TV. Sannan lambar mu ta WhatsApp, in ana so sai a yi sallama a ce daga wannan masallacin za a tura maka wannan karatun da ma sauran karatuttukan da duka ke so na malamai, shine 08067443973, 08067443973. Allah muke roƙo ya samu dace. Na'am.
Tafarkin magabata ce.
Eh.
Ya kamata a faɗakar da yan uwa ba shi da mutane ko kwabo. A dinga taɓa mana wannan subscribing a kan.
Mala ya ce wannan YouTube ɗin na Tafarkin Magabata TV ba a cire ma mutane ko kwabo. Mana ba za a cire maka komai a kuɗinka ba. A dinga ƙoƙarin daurewa ana bi. Tafarkin Magabata mene? TV. A yi ƙoƙari a dinga sacin don ba a yi subscribing da kaga Tafarkin Magabata TV, ka danna wannan bell, wannan ƙararrawan, domin dukkanin karatuttuka su dinga wa shigo maka duk sanda aka saki.
Subscribing da
Allah muke roƙo ya samu dace. Rabbana atina fid dunya hasana. Masu littattafai na, ai ƙoƙari a biyo littattafai na. In baka biyo ba, idan na zo karatu gobe, ni ma zaka gani. Abinda zaka gani shine lasisin shiga karatun shine wa? Shine mene? Littafi. An ji ai. Matan nan mai zuwa karatu. Allah ya albarka, Allah ya raya. Mai sunan? Namiji ne? Na'am. Allah ya raya Adam, Allah ya masa albarka, da sauran 'ya'yan musulmi duka Allah ya musu albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.